Baba Suda, Sarkin Labari.
Ke duniya ina za ki da mu ne? Yanzu haka dai wani mahaifi ya hau tsini iya tsini domin ya daina yi wa ɗan da ya haifa magana.
Dagi na ɗauko wa babanmu da adda zan je na katange gonata.
To ko me yasa? Ku biyo mu cikin shirin don jin yadda aka yi aka haihu a ragaya. Wasu matan kan kashe kunyar idanuwansu wajen tiƙar rawa a gaban al'umma, ciki kuwa da 'yan uwa da sirikai.
Ɗan girgiza shine dai rawar da muke yi muka je gidan biki.
Wata ma fa cewa ta yi ba zai yiwu ba a ce lokacin sha'aninta a ce bata ciki rawar ba.
A'a a'a, rawa ai ni ta fara kamawa kamun waɗanda suka taya ni kara.
To amma fa wasu matan sun ce ba da su ba gaɗa a kabari.
Dan ni ko wajen dijan ma bana zuwa.
Malamai magadan annabawa kuwa irin su Farfesa Umar Sani Fage sun maganta akan batun.
Dan Allah mu lura da wannan abin, irin nauyin da kuwar shari'ar musulunci ta ba uwar mace. Amma Turawa sun zo da abubuwa mutanen kawai.
Za kuma ji cewa al'ummar garin Gwamma sun kwarmata ihu domin a kai musu ɗauki.
Muna kai kukan mugun gwamnati da roƙo da ta zo ta tabbatar da ya aka yi.
Ko akan me idan an biyo mu cikin shirin aji muna kuma tafi da fannin mu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin.
Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.
Mai saro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan muna sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa za mu fara da labarai a takaici.
Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gurfanar da wasu mutane biyu a gaban kotun majistare da ke Kano bisa zargin rusa wata gada da kuma satar wasu daga cikin kayanta. A nan kuma al'ummar yankin Tudun Fulani da ke ƙaramar hukumar Ungogo sun koka akan rashin ingantacciyar hanya. Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya hori sabon dagacin garin Kariyar Mai Kwambo, Malam Muhammad Bello Yusuf da ke ƙaramar hukumar Bagwai da ya zauna lafiya da jama'arsa ya kuma kula da harkokin ilimi, lafiya da tsaro a yankin nasa. Jami'an hukumar hana fasakauri ta ƙasa wato custom sun ceto 'ya'yan zakuna guda biyu daga hannun wasu da ake zargi da safarar namun daji a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe. Gwamnatin jihar Jigawa ta fara raba motoci ga ofisoshin hukumar Hisba na ƙananan hukumomi 27 na jihar domin ƙarfafa ayyukan hukumar. A nan kuma jami'an tsaro sun samu nasarar kashe wasu mutum biyu da ake zargin 'yan bindiga ne tare da ƙwato bindiga ƙirar AK-47 da alburusai da kuma babur a wani sumame da suka kai a jihar Katsina. Daga sashin labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
Daga labaran ne kuma za mu je ga ra'ayin da ko turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan irin nasarori da ƙalubale da matasa ke fuskanta la'akari da ranar matasa ta duniya wacce ake gabatarwa da ranar 12 ga watan Oktoba, tare da jakada Nasir Khalid Abubakar.
Abba Jasi Indabo, da saƙonka zan fara da kace matasa ginshiƙi ne na al'umma. Suna ba da gudunmawa ta hanyar ilimi, sana'o'i, ƙirƙire-ƙirƙire da taimakon al'umma, amma suna fuskantar ƙalubale kamar rashin aikin yi, ƙarancin dama da matsin rayuwa. Ya kamata a ƙara ba su dama, tallafi domin su amfani al'umma. Ɗayyab Taila Ɗangoro, ga naka ra'ayin da kace babbar gudunmawar da muke baiwa matasa a kan su tashi su nemi na kansu, domin kuwa ita ce za ta taimaka musu su dogara da kansu. Maryam Ɗanliti kika ce matasa dai su ne ƙashin bayan al'umma, domin matashi yana taka rawa sosai wajen kawo ci gaba. Imrana Idris Unguwa Uku ya ce magana ta gaskiya matasan wannan zamanin sun kasa amfani da damarsu wajen ba da gudunmawa ga al'umma. Sadamu Ahmad Garin Ali ya ce a gaskiya Baba Suda, Matashi shine farkon duk wata al'umma, imma na gari ko akasin haka. Allah ya samu dace, amin. Mu je ga saƙon Edi Usman na Abbas, ya ce, Baba Suda, matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma da su kowace al'umma ke alfahari. Mu karkare da saƙon Sa'adatu Sunusi Zakirai da ta ce, Baba Suda, ai ƙalubale kam muna cikinsa, fatanmu Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira.
To san da ƙoƙari Nasir, duk da dai ba mu naka nasarorin ko ƙalubale ba. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu daga cikin mata kan yi miƙa har ta wuce tsayinsu wajen shafa wa fuskokin su toka su dinga tiƙar rawa a gaban al'umma ba tare da la'akari da cewa su waye a wajen ba, kasancewar zai iya zama a ce akwai 'ya'ya ko sirikai ko maza ko wani idon kunya, amma ina babu ruwansu, har ma su dinga canza kalar rawar tunda dai kala-kala ce. A zanta wasu da jikadun Suda, Khadija Shehu Abdullahi da kuma Ruma Sawu Muhammad Abdullahi, ta face babu wani dalili da zai sa a ce ta ƙin rawa, domin ko da a gaban sirken nata ne, sai dai in bata ji ganga na tashi ba.
Yo, a ce ana biki na ma ban yi rawa ba, to wanda suka zo taya ni kara su fa? A a a a rawa ai ni ta fara kamawa kamun waɗanda suka taya ni kara. Danginsa su zo, har mahaifiyarsa ma fa za ki ga a wani wurin in gidan dina ne haka za ki ga an haɗu da mahaifiyarsa da mahaifiyarki, amma wai ai ba irin rawan nan wacce za a ce ka huce makaɗi da rawa ba. Rawa dai irin wacce za a san ranar farin ciki ce ka taka, ehe, kana cikin farin ciki.
Ai zai iya yiwuwa akwai biki na cikin gidan surukai. Tabbas wannan su ma iyayen su kansu kunyar ma tana suɓuce musu, kai kanka ba ma ka san lokacin da zaka fara yin rawa a gaban su ba. A shiga gabaki ɗaya a dinga rarrausayawa, sai daga baya a dinga ɗan eya ne ya ne ɗin kunya. Sai dai in baka ji fa sautin kiɗan nan ba ya ratsa ka. Da zarar ka ji wannan sautin kiɗa ya tasa, zaki ji gabaki ɗaya idan dai har kina gurin dijen nan, gaba ɗaya sautin jikinki ya sauya. Zaki ko ina kina ji dai kamar ki fara kuma rawa, zaki ga ana sa su a girgiza kwankwaso, zaki ga an fara yi. To gaskiya ni ina iya irin wa'annan rawar. Ko yanzu Larabawan nan da ta shigo, sometimes zan ji idan haka gaskiya waƙar nan a filin rawa gaskiya tana burge ni.
Me zai hana? Wallahi zan iya taka rawa a gaban sirikina. In taka rawa mai ran biki na fa, haba ke ma. Karamin abu ma kenan, zan iya caccasar rawa ga uwar miji ga uban miji.
To amma fa wasu matan sun ce ba da su ba gaɗa a kabari.
Gaskiya ni bana ɗaya daga cikin waɗanda suke yin rawa a filin DJ. Dan ni ko wajen DJ ma bana zuwa. Abin da yasa bana zuwa wajen DJ saboda gaskiya ni baya cikin ra'ayina. Shine kawai yasa, sai dai kana daga gida kana jiyowa.
Gaskiya bana rawa a gidan biki idan ba na 'yan uwanmu ba, shi ma na 'yan uwan namu gaskiya ba kowanne ba.
Dr. Magaji Ahmad Gaya ɗaya ne daga cikin masana al'adun Hausawa kuma malami ne a sashen koyar da harshen Hausa a jami'ar Northwest da ke nan Kano. Mun yi taɓin alli da shi inda muka jirga masa tambayar cewar shin koya batun rawan matan yake a cikin al'umma tsakanin su da kai da 'yan uwa, amma fa a mahangar al'adar Bahaushe, inda ya kada baki ya ce ai tsabar tasirin zuwan Turawa ne.
Lugude iya mata ne zalla suke aiwatar da su kuma a keɓaɓɓen wuri a cikin gida ba tare da haɗuwar maza da mata ba. Amma yanzu kuwa fa wata ma ba ta tashi ta aiwatar da irin wannan abin sai ta ga maza, saboda kunyar ta riga ta raunana, ta tashi kusan ta fita daga idan kan al'umma sakamakon haɗuwa da bakin al'ummu iri daban-daban. Ci gaban mai haƙar rijiya ne. Inda za a so a kasancewa matan sun kawwame suna aiwatar da al'adunsu su isu, to sai mu ce wannan al'ada ce mai kyau, amma sai dai kuma kash, an gurɓata al'adar, an gurɓata al'amuran, domin me ana haɗuwa da surukai da jikoki da wan miji da ƙanin miji da waye da waye a kwakwacale a haɗe ana aiwatar da irin waɗannan abubuwa.
Fitaccen malamin addinin Musulunci nan a nan Kano, mai tsaga gaskiya ko mai ɗacinta, Farfesa Umar Sani Fagge, shi ma fa ya maganta akan abin inda ya nuna tsantsar illar da hakan yake da shi, kuma tuna aka wallafa batun nasa a faifan bidiyo a kuma shafukan sada zumunta. Suda ya ci karo da muryar a can ya kuma ɗauko kamar yadda za ku ci.
Uwar miji ta zo, uban miji ya zo, uwar mace ta zo, uban mace ya zo, ƙawayen amarya su zo, abokan miji su zo, har a dinga rawa ko yadda Indiyawa suke, wai ya ɗauke ta rungume yana juyawa yana sumbanta ta cikin mutane. Wanda musulmi ma yi wannan, wanda Annabi alaihi salam yake cewa alhaya'u khairun kulluhu, kunya alheri ce tsuranta, sannan al-imanu wal haya qurina jami'a, da imani da kunya a sarke suke, in aka rasa ɗaya ba ɗaya shi. Ya kamata mu kula dan Allah mu lura da wannan abin, irin nauyin da shari'ar Musulunci ta ba uwar mace. Amma Turawa sun zo da abubuwa, mutanen kawai an zo an ɗauki wannan ɗabi'un ana ta amfani da su, abubuwa sun rikice wa duniya.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da LFM Kano, har ma da kada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga sai ra'ayoyin naku da tsakuru.
To musamman karanto ra'ayin naku da ra'ayin Najib Jibril Sharda da ya ce, to mu dai Allah ya kiyashe mu, ni dai a wajena tikar rawa irin wannan wani nau'i ne na rashin kunya gaskiya, domin duk mai kunya ba zai iya yin rawa ba. Ya'u Yusuf ya ce, wayyo Baba Suda, mata iyayenmu ne, amma dai abin da suke sai dai mu ce Allah ya shirya. To amin. Ya'u Sunusi Sandal ya ce, ai Baba Suda, muna cikin wani yanayi kamar ba a horo da kyakkyawan aiki, kuma kamar ba a hana mummunan aiki. Kunya dai ta yi karanci, Allah ya shirye mu baki ɗaya. To amin Sunusi. Ismail Yakubu ya ce, ai sai dai mu ce Allah ya sa su gane kuskuren su su daina, amma dai rawa a gaban ƴaƴa da surukai bai dace ba wallahi. Abba Gemu Yarga ya ce, Suda, tabbas haka abin yake, muddin mata za su ji gangar sheɗani to za su taka kuwa, sai dai mu ce Allah ya shirya mana su. To amin. Rayyan Sufi Bayi ya ce, haka suke Baba Suda, Allah dai ya ƙara lafiya. To ai ba duk aka taru aka zama ɗaya ba Rayyanu, a ci gaba da addu'a. Abdullahi Adamu Idris ya ce, gaskiya wannan ɗabi'a ta rawa da wasu matan ke yi ya zama ruwan dare a wannan zamanin, sai dai mu ce Allah ya shirya mana zuriya, amin. Samani Alhaji Musa ya ce, Suda, wannan ɗabi'ar mafiya yawan mata ne suke yi, to amma fa ba a tare an zama ɗaya ba. Wasu matan suna da kunya ta yadda ba za su iya yin hakan ba, amma mafi yawan su da wannan ɗabi'ar aka san su. Ya kamata dai mata ku riƙa saka rigar kunya ko a tsira da mutunci, da dai hakan ya fi Sammani. To mu dakata da karanto ra'ayin da ra'ayin Ummu Ahmad A Yahaya da kika ce, Baba Suda kenan, hakan abun yake in dai nisa'u ne sai dai kaɗan daga cikin su, amma rawa ba ta macen da ta iya wahala ko kunyar yi wallahi.
Yanzu kuma sai garin Gwamma da ke yankin karamar hukumar Bunkure, inda wasu daga cikin al'ummar garin suka koka tare da neman ɗaukin mahukunta kan yunkurin yi musu sama da faɗi da ake ƙoƙarin yi akan gonaki da gidajensu waɗanda suka gada tun iyaye da kakanni.
Ahmed Omar, gonakin nan ainihin su duk na iyayenmu ne da kakanninmu muke nomawa, muna cin abinci da iyalanmu, sai aka wayi garin cewar wai an sayar da shi gaba ɗaya, har nan inda muka aikata din ma daga bakin hanya abin da ya haka.
Inda nake ganin shuke-shuke
Eh, duk har shi aka ce an sayar, to kuma ya zamu mu yadda? Kuma muka ce ba mu yadda ba.
Wa ya siyar?
Ana zargin sarki da ciyaman da Sarkin Gwamma da ciyaman na local government din Bunkure.
Sarkin ina sarki? To me wanda mataki kuka ɗauka da kuka ji wannan abu?
Mu matakin da muka ɗauka ba mu yadda ba kawai. To a da kowa gonarsa.
Gaskiya ne.
Yanzu ku me kuke buƙata?
Mu buƙatar mu gonakin mu dai a mana gonakin mu, ba mu yadda ba.
Akalla gonakin nan sun kai guda nawa?
Gaskiya gonakin nan suna da yawa. Ni ba zan iya hayace iya gonakin nan ba.
Sunana Hama Umar. Mu buƙatar mu kawai muna kai kukan mu gun gwamnati da roƙo da ta zo ta tabbatar da ya aka yi, in sayarwa ce ya aka yi, wa isa musu dama isayar, kuma dalilin sa na me isayar. Saboda haka a dawo mana da gonakanmu, mu buƙatar mu kenan kawai.
Da yake cikin koken nasu sun zargi dagacin su Nasir Lawan, hakan ya sa muka tuntuɓe shi ta wayar salula, amma dai ya ce shi sam bai san maganar ba, kawai dai an buƙaci cewar ya nuna dajin gwamnati kuma ya nuna, amma fa bai da munna muryarsa ba. Kuma da Muhammad Alikin ne mai kula da ɓangaren kotu da 'yan sanda a ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights ya ce za su yi din mai yiwuwa wajen ganin cewar an samar da adalci akan batun, duk da cewa dama sun daɗe suna bibiyar lamarin.
Cikin kudura ta Ubangiji ana ta bin abun a hankali, abun a hankali. Bayan mun je mun rubuta takarda zuwa ofis ɗin kwamishina, aka kira mu, muka je muka amsa takarda, muka kuma yi tambayoyi, aka ba da amsa. Alhamdulillah, Gwamma na ɗaya daga cikin waɗanda burtali ne kawai ya wuce, babu makiyaya a wajen. Idan har sun ce akwai makiyaya a Gwamma, to su kawo map ɗin duniya ta gani, a tabbatar da akwai, a zo kuma a tabbatar da aina makiyayar take, a cikin gonakin nan da ake takaddama ne ko a wani sashi ne daban. Sun ki. Don haka muna kira ga ma'aikatar gona ta kirawo kwamiti mai ƙarfi, a kirawo kowa, waɗannan da suke kukan suna da haƙƙi a cikin wajen nan, a buɗe musu, a buɗe. In suna da haƙƙi su gani da ido suna da haƙƙi, ya za ya je wajen su? In ba su da haƙƙi su gani da idon su ba su da haƙƙi, su haƙura su ci gaba da nema a wani wajen, amma ba zai yi a ta tafiya a dukunkune.
To amma fa shugaban karamar hukumar ta Bunkure, Muhammad Bashir Ali Barkum, a wani taro da wani ɓangare na 'yan garin da su ma suke zargin an sayar musu da burtali, ya bayyana cewar babu wanda zai salwantar musu da waje, duk da cewar shi ma fa yana cikin waɗanda suke zargi.
Ƙaramar hukumar Bunkure Wakilin ku ce, na sha gaya muku babu wanda ya sai mana da burtali, ya sai mana da makiyaya, ya sai mana da kekuwa a ƙaramar hukumar Bunkure. An ba mu takarda tun ba yau ba. Anti-corruption sun gaya mana mu kula da makiyaya, mu kiyaye da ko'ina. Babu hannun ƙaramar hukumar Bunkure ta yanzu akan sai da ko'ina ne a ƙaramar hukumar. Ba za mu yi ba, ba wanda zai samu. Makiyayan nan kun daɗe a cikinta, kowa ya san ku a cikinta. Ni kaina tun a keke na bi hanyar nan, saboda haka ina tabbatar muku da cewa ba wanda zai zo wajen nan ya tashe ku, babu, ba a yi shi ba, bai isa ba, kowa ba wanda ya sai zo ya tashe ku.
To sha Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har zuwa ma'aikatar gona da ke nan Kano. To a nan kuma wani mahaifi ne ya fusata akan ɗan da ya haifa, har ma kuma ya sha alwashin cewa shi fa tsakaninsa da ɗan nasa haihata haihata, domin ma tuntuni ya daina yi masa magana ba don komai ba sai dan yana zargin ɗan nasa da yi masa sace-sace. Yanzu dai haka wannan ɗa ya shiga hannun jami'an rundunar tsaron nan da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma daƙile ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta Antifons Natin Post da ke nan Kano. Ga kuma jakada Hassan Mamuda Ya'u da ci gaban labarin.
Tun da fari dai matashin mai suna Yusuf Dahiru, mazaunin unguwar Mundaɗu, ya shiga komar jami'an rundunar ne biyo bayan da mahaifin nasa ya zarge shi da satar masa dagi da adda a cikin gidansu. Ko da yake matashin ya ce wai ya ɗauki adda da dagin ne domin ya je ya yi aikin zagaye gonarsa da su, amma daga ajiyewa a wani waje ya shiga banɗaki domin kama ruwa, yana fitowa ya tarar an sace su, kamar yadda ya yi mana ƙarin bayani.
Dagi na ɗauko wa babanmu da adda, zan je na katange gona ta. To sai na ajiye dagin, ban sani ba sai wani wa'ansu ne ko wani ne ya zo ya ɗauki. Aka sace mun dagi, wallahi ban siyar ba. Shi ne dai zai ci tunanin siyarwa ne.
Amma lokacin da ka ɗauka, wala Allah ka tambaye shi ne?
Ban tambaye shi ba.
Me yasa baka tambaye shi ba?
Saboda baya nan.
Amma kafin wannan lokaci kake batun cewar ya ce ka daina ma taɓa masa kaya.
Gaskiya ya faɗa.
Me yasa ka taɓa ɗin tunda ya ce ka?
Gaskiya ina ganin mahaifina ne, kuma kayan mahaifina ni zan iya kula da su in kiyaye mai kayan shi, saboda ya ce in daina ɗauke-ɗauke, shine nake killace mai kayan shi.
To sai dai matashi Yusuf ya bayyana damuwarsa kan yadda ya ce mahaifin nasa ya daina kula shi.
Wallahi yawan sace-sace da ake a gidanmu, shi kuma ran shi yake ɓaci. Ko mutan gidanmu ma in suka zo ma ba su ci ni kaɗai nake sace-sace ba.
Kuna da yawa masu yi a gidan?
Eh wallahi daidai ba an su bayyana ba kuma.
Yanzu duba da yadda ka ce mahaifin naka baya yi ma magana, ga misali kai wani shiri kai ganin cewar yana kula ka yadda ya kamata a daidaita?
Eh to shi dai damuwar shi guda ɗaya ce, bai dan je in taɓo kayan kowa ba. A hankali a hankali kuma muna shiga jikin juna, saboda ma a gida nake kwana, ga ɗaki na ga ɗakin shi.
Ibrahim Garba Ahmad shine mai magana da yawun rundunar tsaron ta Anti-Phone Snatching Force da ke nan Kano, ya bayyana yadda aka yi matashin ya shigo hannunsu.
Ya buɗe gurinsa ya je ya ajiye diga da adda domin har fatanya, amma fatanyar ya ganta bata sulwanta ba. Yanzu dagi da adda ya hana shi kar ya taba, ya je i taba har ya je isulwantar masa da su. Ransa ya ɓaci kuma ya ɗauko shi ya kawo shi da kansa, ya ce lalle a bincike shi domin ya fito masa da kayansa. Wa iyazu billahi, yaro daga bakinsa kamar inda aka ji yana magana cewa wai mahaifinsa baya yi masa magana ko ya gaida shi baya yi magana. Ni da kaina na kira uban, mun zauna da shi, na kira yaron na ce farko abin da nake buƙata ka ba wa mahaifinka haƙuri, ka nemi gafararsa ya yafe maka. Ya ce kuma zai yafe masa.
Ibrahim Garba ya kuma ce tuni kwamandan rundunar Nura Salisu Sharaɗa ya ba da umarnin da a miƙa matashin inda ya dace domin ɗaukar mataki na gaba. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Turkash, to Allah shirya. Yanzu kuma sai fanninmu na tare da zakada Usman Umar Alhassan.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne akan kalmar nan ta akumari. Kan hakan ne muka zagaya cikin al'umma domin jin abin da kalmar take nufi. Kin san kalmar akumari? Me take nufi?
Mangalar jaki.
Kalar akumari ni a fahimta ta waƙa ce irin ta Indiya, shi ma abota jin waƙoƙin Indiya mabiyanta su za su san wannan me akumari.
Akumari takunkumi kenan ko?
Wanne kenan?
Kamar na ji ko wanda ake sawa kura ko wanda ake sawa jaki haka.
Me kalmar akumari take nufi?
Gaskiya ban san kalmar akumari mai take nufi ba, amma yadda nake tunani ba ta wuce ko wani tsuntsun ba ko ta dabba.
Wace iriya kenan?
Kamar tsuntsu dai.
Kin san kalmar akumari?
Akumari ni gaskiya a Indiya dai a waƙar akumare dai na san akumare, amma gaskiya ban san me akumare ba.
Abun da ake nufi da akumare, ka san shimfiɗa wannan ta jaki, ina wannan abu da ake samar abin dinsa, to shine akumare.
Kalmar akumari ka san me take nufi?
A shi ka faɗa.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, malami ne a sashen Hausa na Jami'ar Northwest da ke nan Kano. Ya yi mana bayani akan ma'anar kalmar ta akumari.
Akumari dai ya kasance ɗaya daga cikin kayayyakin da ake amfani da su wajen sarrafa jaki ko kuma wajen ɗora wa jaki kaya domin samun laushi da kuma ƙoƙarin kasance ko da mutum ne ya zauna a kai zai ji laushi. A taƙaice dai aka ce akumari shine shimfiɗar jaki wadda ake amfani da audugar rimi a cusa domin su zama katifa. Yayin da ta zama katifa kuma za a ɗora a kan jaki, idan aka ɗora a kan jaki shi kansa jakin zai ji laushi, sannan kuma shi kansa wanda zai hau jakin shi ma zai ji laushi.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za ku sake jin mu a wani sabon maudu'in a fannin namu na Usman Umar Alhassan Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari Zunurai. Da haka ne za mu gargare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Tijjana da mai sanya man idanu, Ummi Bala da taimakon Abdulkadir Muhammad Tukuntawa suka sarrafa na'ura suka kuma sada ni da ku. Ni Abubakar Saba da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.
Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.